Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Amma wai da gaske ne za ka tafi gobe?
Tabbas Suziya. Gobe zan yi ban kwana da garinku.
Ina tausayin Ma'azuzu.
Wai Suziya tambaye ki. Me yasa kike son Mazuzu da yawa a ranki?
Zuciyata na sake-sake don ganin ta furta wasu maganganu, amma ina hakan ya gagara. Me zai hana ka bar tafiyan ka sai wani lokaci? Kafin nan mun zauna mun yi shawara da Ma'azuzu.
Suziya, babu abin da zai hana ni tafiya gobe in Allah ya kai mu. Domin mahaifina ne ya umarci da ni haka ɗin, kuma babu yadda zan yi.
Taimake mu.
Ka yi haƙuri kada ka tafi.
Daina datti da kayanka kaji?
To.
Kaga Umar baya son datti kuma yana da tsafta, in kana datti da kaya ba za ku shirya ba.
To, yanzu za ki zo gun nasa.
Kai dai ba ruwanka. Shiga yanzu ka ɗauko jakarka.
Gaskiya na gode ƙwarai da gaske. Kin san yanzu nake tunanin zan samu in fito in ga gifta wani yaron a kai shi gurin mai shayi. Ashe dai yau girkin zai zan ci. Gaskiya na gode.
Amma da ganin girkin nan zai daɗi.
Ka dai ka zuga ni.
Ba batun zuga ba ne, haka yake. Menene wannan kuma?
Jiko.
Jiko. Yakan sa jiri ne?
Yana sawa, shafa ji.
A'a, kike abin ki, na gode.
Kana ƙyanƙyami na ne?
Ko ɗaya ziya. Ba na ƙyanƙyamin ki, sai dai ina ƙyanƙyamin abin da littafin da ya gabaci namu ya hana, muddin namu ya tabbatar da haka.
Kana nufi ka ce ita ma ba kyau a sauran addinai?
Hakika a cikin dokoki 10 da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da su, an hana shanta. Inda yake cewa, ya ku 'ya'yan Isra'ila, idan kuna so ku tsinci kanku cikin tsarki, to ku nisanci kanku daga ruwan Anas, wato giya kenan. Haka kuma idan kika duba littafin da ya gabaci namu, Judges chapter 13 verse 4 to 5, ta ce kada ku sha giya ko abin sha mai ƙarfi. Sannan kuma kada ku ci abin da ba a wanke ba. Haka ya zo a Isaiah chapter 5 verse 22, ta ce azaba ta tabbata ga wanayen da suke shan giya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya tabbatar da wannan hukuncin ta hanyoyi masu yawa. Misali, ta hanyar faɗinsa, kada ku tunanin na zo ne na warware wannan hukunci na baya ko ɗaya, na zo ne na tabbatar da shi. Wanda wannan maganar tana nan a cikin littafin Matthew chapter 5 verse 17. Kin ga koda da wannan aya kaɗai shi ma ya hana shanta. A littafin mu kuma wannan magana ta zo ne a sura ta 5 aya ta 90, inda Allah yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, lallai giya da caca da dara ko jefefeniya da kibau ƙazanta ce daga aikin shaiɗan, ku nisance su domin ku samu rabauta. Haka kuma dukkan abin da ya saka maye, ko da wani suna ka kira shi, hukunci ɗaya suke ɗauka da giya a shari'ance.
To ko abin ranka yana so sai ka haƙura ka bi yadda addininka yake so?
Dole mu haƙura. Yanzu ke a ganin ki, mu ya kamata mu bi mahaliccin mu, mu bar abin da baya so mu yi abin da yake so? Ko ku shi zai haƙura ya bi mu ta yadda muke so?
Mu ya kamata mu bi abin da yake so. Amma Umar, maganganunka suna burge ni matuƙa domin akwai abin kamun kai a ciki.
Zuziya, lokacin makaranta yayi, ko ba haka ba ne? Ko kima kina son baki alewa ne?
Da na ajiye ta kuma na yi alfahari da ita.
Ba ta ki bace.
Wato Umar, haƙiƙa mun shaƙu da kai sosai ba ɗan kaɗan ba. Kuma shaƙuwa ta shiga tsakaninka da ɗaliban makarantar nan fiye da yadda ake zato. Amma sai dai rabuwa ya riga ya zama dole.
Haka ne malam. Ka san duk inda aka ce aka zama na mutunci sannan kuma aka shaƙu, to ba a san rabuwa. Amma insha Allah zan dinga ƙoƙari duk lokacin da na samu lokaci zan dinga bullowa muna gaisawa.
Bayan 'yan gidanku sun nuna cewa ba sa son ma ka yi sabis ɗinka a yaushe za ka samu sukunin da har za ka dawo?
Malam, bara in tashi tafi. Dan kan lokaci ya ƙure, na ga kar masu kwale-kwale su tashi.
To shi ke.
Sai na koma gida. Kin san ban yake yi da kaina ba.
Ko da kuwa ba ka so, dole sai ka yi abin da iyayenka suke so.
Gaskiya ne. Domin haka addini ya umarce ni da na yi. Kai biyayya ga iyayenka. Allah da kansa yana cewa shi kaɗai ya kamata ka bauta masa, sannan ka biyayya ga iyayenka. Ko da ɗayansu ya tsufa, ko kuma duk su biyun suka tsufa. Ka gaya musu magana mai daɗi wanda za ta faranta musu rai. Ya zo a cikin sura ta 17 aya ta 23.
Tabbas, kusan kowane fage addininka ya yi abin da ya dace. Amma kai bai maka maslaha ba. Da ya ce dole sai ka yi wa iyayenka biyayya ko da kuwa ranka baya so.
Kin manta ni ma ka aka umarce ni da na yi domin ni ma idan na haifa amu.
Mu yara fa a ba mu da iyaye.
Addini na ya ce kada a zalunce ku, a tausaya muku, a kula da ku, sannan a kyautata muku. Kada a ci muku dukiya, a bar ku idan kun kawo girma a damƙa muku a ku.
To idan kuwa kowa zai yi hakan, eh lalle maslaha ya tabbata.
Ni zan tafi. Sai Allah ya sake haɗa ku.
Wannan ya zama dole. Domin ka taɓa cewa mahaliccin kowa na tare da mai haƙuri.
Susiya, yanzu har ta kai kina riƙe irin wannan maganganun?
Ba a gane mutum ya yi dacen mata har sai an tabbatar yana gane abin da ta yi shiru ba ta furta masa ba. Sanin haka zuciyata ta haddace duk wani abin da leɓenka suka furta da ƙara fuskantar wasu kalaman da baka furta ba. Saboda haka duk wasu abin da ka furta haddacacce ne a cikin zuciyata.
Hakika mutum yakan mallaka farin ciki a zuciyarsa, amma amfanarsa dole sai ka nemo wani kun raba shi sannan zai fara amfani gare ku. Shi yasa ma'abota hankali sukan fara nemo ma'abotan da za su raba farin cikin kafin su mai da hankali zuwa neman farin.
Kuma na ga dawowarsa.
Kin san da yake daga ƙauye yake, ba ƙaramin gajiya ya kwaso ba, ni na ga ya rame ma.
Ta bayan wannan ma faɗawar da ka gani baka dube shi da kyau bane, har rama ma yayi.
Assalamu alaikum. Kuma Dad, na kwana.
Lafiya lau. Umar, tashi lafiya.
Na kwana mu.
Lafiya.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Umar, Umar, kai tun da ka tafi ƙauye kuma ba zuwa ba aike? Ko wata budurwa a ƙauye ta ƙwace min kai ne?
Kande? Wace irin magana kike yi haka? Ba na son wannan wasan. Wani irin 'yar ƙauye kuma?
Kinga tsokanar shi fa take yi, wasa take mishi.
Ta yi duk laifinka ne. Dan me yasa za a ce wani a tura yaro wani ƙauye bautar ƙasa? Ya je ɓata shekarunsa yana karatu a ƙasashen waje, sannan kuma yanzu a tura shi wani ƙauye.
Umma, idan fa magana aure kike yi, garin da naje duk arna ne, ballanta nake tunanin zan samu mata aure.
Kaga, ka ci gaba da cin abincinka, mahaifiyar nan taka ta cika mita.
Amma kuma wani abu dad, tana fa da gaskiya.
Gaya musa dai.
Ai dama na sani haɗe min baki za ku yi, wato mahaifiyar ka ba ta laifi ko?
Ko za ka ƙara ne?
Makarantar ma ba daɗi. Ina Umar ya tafi ba abin da muke sai dai ba.
Shi yasa kayanka yake yin baki.
Don su Audu ma haka suka ce da ma bai tafi ba da sai mun fi cin jarabawa.
Tabbas da ku kun yi sa'ar jarabawa. Amma ka san wani abu ne da ke ban mamaki a game da Umar ɗin nan?
A'a, sai kin faɗa.
Idan kai masa tambaya, yadda ka san jiranka yake yi, dama ya tanadi amsar da zai baka. Jira kawai yake ka tambaye sa ya baka amsa. Kuma sai baka amsan fa yana murmushi ko a jikinsa.
Cap, dan ma ba tare kuke kullum ba. Bari in ya canja murya yana karanta wani littafi. Har laɓewa muke muna saurara abin da yake.
Ma'azuzu, ka san wani abu ne? Ina son Umar gaskiya. Don dokokin da ya faɗa na addininsa, zan iya bi, kuma zan iya yin addininsa. Saboda hujjojin da ya faɗa sun fi nawa nesa ba kusa ba. Amma na san in har na ce ina son sa, za a ce dan ɗan birni ne.
Cap, yana da 'yan mata irin wanda muke gani a gidan kallo da hotunansu da yawa a cikin jakarsa.
Kai Ma'azuzu, ka gani da idonka?
Na gan su mana. Yau ba jiko ne?
Ka manta ne? Umar ya ce mu daina shan duk abubuwan da zai sa kai wani abu ba a cikin hankalinka ba.
Hau.
Duniya ta lahira ma za mu huta na faɗi. Dan saboda mijina ne ka ganin sannadi. Ya sannadi mai sannadi, dan zamo
Ya na ganka da dare, lafiya dai ko?
Abba, ƙauyen nake so na koma. Na ƙara sabis ina kuma gobe nake son koma.
Ni ma ina son haka, amma ka san matsalar? Mahaifiyarka ce. Ka san ta da nuna damuwa akan al'amari. Da ƙyar ta bari yanzu ma ka je. Bayan ka je kuma babu gurin wanda bata je ba cikin abokaina. Duk wanda ta san sun alaƙanci NYSC sai da ta je gurin su. Haka dai aka dinga tausatta. Ta dage akan lallai sai an dawo da kai garin nan. Ka ci gaba da yi. To da suka taushe ta dai aka samu ta yi haƙuri. Amma me dalilin da ya saka kike son lallai ka koma can?
Gaskiya Abba, garin nan da nake ba su da addini. Kuma ina ganin zamana a garin zai iya jawowa mu shigo da wasu zuwa addinin musulunci.
Wani addini suke bi su a can?
Ai Abba, ba za ka taɓa gane addinin da suke ba. Amma sai dai suna danganta wani da Allah subhanahu wataala.
Wa iyazu billah. Idan dai wa'annan mutanen ne, ni ma ina ganin na baka goyon baya domin kana da kyakkyawan niyya. Wani abu da ke faruwa shine irin wa'annan mutanen ni kaina zan ba da gudunmawa. Akwai 'yan yaduka haka da na ɗinka da kuma wanda ban ɗinka ba zan bayar ka je da su. A babba su a matsayin kyauta da kuma 'yan kuɗaɗe. Wato a matsayin zakka ko sadaka. Ka san yana da kyau a ce mutum yana haka. Sakamakon hakan sai kaga wasu hankalinsu ya karkata, ba wucin hanci ba ne, a kyautatawa ce. Su fahimci cewa addinin mu addini ne mai kyautatawa. Karka da mu zan sanar da ita ba.
Na gode Abba.
Ka ji ka kada da sabon Allah da za mu ƙarasa tattaunawa.
Huta lafiya. Ka dawo kenan? To yanzu ina ne rage ba kai ba?
Gidan su Dauda da Jatau.
Gidan su Dauda da Jatau? To bari mu ba ka fara kai gidan su Dauda din kafin ka dawo ka bi gidan su Jatau ka ji? Kai musu wannan.
Ka tuge cewa sun bani.
Umma, san da dawowa. Ya hanya?
Zuziya, yanzu nake tambayar ma Zuzu yake ce min kin je unguwa can nesa ko da gari.
Da aka baro kuma 'yan matan birni.
Duk lafiya ƙalau. To ya muka same ku?
Lafiya ƙalau. Sai dai kewarka da jimamin rabuwa da kai. Yanzu haka gidanmu a cike yake da mutane. Kowa sai cewa yake in maka godiya, in maka godiya. Ashe kayayyaki ka ba mu Azuzu ya kai musu. Haka shigowa na daga gari, kowa yake tare ni yake ce min wai in yi godiya, in yi godiya, ban san me ya faru ba. Ashe kai ne ka dawo. Na kuma ga saƙo, amma ban san ya zan yi amfani da shi ba ne. Da da su ma za ka gansu a jikina na zo.
Wannan hijab ne da niqab. Da kin saka su, da surar jikinki ta tsira daga dukkan wani ɗan adam, da wanda ya sai gani da wanda ma ya isa bai gani ba.
Wannan bai yi ba kenan?
Ko ɗaya. Amma ki sani tun lokacin da aka haifi jariri a duniya, da tsiraicin shi ake haifarsa. In ya fara mallaka hankalinsa, sai ya duba ya gani kimarsa ita ce ya rufe tsiraicinsa. Amma kuma wani abin mamaki, wai sai hankali ya fara zuwa musu, sai ya ga suna ado da tsiraici. Shin wannan kina ganin ci gaba ne ko kuma ci baya?
Baya suka yi sosai ma, amma hakan tsirara ce?
Ita mace dukkan ta tsirara ce, face fuskata da hannayenta.
Ban fahimta ba.
Ya zo a littafinmu, Sura ta 24, aya ta 31, Allah na cewa, ka gaya mumine mata su rintse idanuwansu kuma su tsare tsirecinsu, kuma kada su bayyana kyawunsu sai dai wanda ya riga ya bayyana, ma'ana kamar fuskarsu da tafunan hannu, sannan su sanya mayafansu a kan wuyar rigunansu, kada kuma su nuna kyansu sai dai kawai ga mazajensu ko kuma ga iyayensu, ko iyayen mazansu, ko 'ya'yansu, ko kuma 'ya'yan mazansu, ko 'yan uwansu, ko 'ya'yan 'yan uwansu maza, ko 'ya'yan 'yan uwansu mata, ko 'ya'yan 'yan uwansu mata na musulunci, ko kuma abin da hannayensu na dama suka mallaka, ko mabiya wasunsu masu buƙatar mata daga maza, ma'ana tsofaffi masu buƙatar aikace-aikace daga gida, ko kuma yara ƙanana wanda ba sa iya gane tsiraicin mata. Shin ina ɗaya daga cikin waɗannan da na lissafa miki?
Ko kaɗan, ba ka ɗaya daga ciki fa.
Haka littafin da ya gabaci namu, Matiyu Sura ta 5 aya ta 27 zuwa 28. Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana cewa hakika kun ji an gaya mutanen farko kada ku yi zina. To amma hakika ni ina ce muku dukkan namijin da ya kalli mace har ya yi sha'awarta, to hakika ya zina da ita cikin ransa. Kun ga wannan maganar, kuma ana gargaɗin ku mata ku rufe jikinku dan kar wani namijin ya gan ku ya yi sha'awar ku, ku jefa shi ga halaka. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana cewa kada mu kusanci zina, domin ita alfasha ce mummuna ga hanya ta ƙwarai. Wannan ya zo ne a sura ta 17 aya ta 32.
Umar, tun da nake ban taɓa sanin wani ɗa namiji a duniya ba.
Zuziya, kina nufin ki ce mu wannan al'ada da ake a wannan garin naku ta neman aure a samu ɗa kafin aure ba kya ɗaya daga ciki?
Ko kusa ko alama. Ina ganin in na yi wa kaina haka, na yi wa kaina ganganci. Ba na tunanin zan iya amincewa da wani namiji in ba wanda ya aure ni ba. To ni zan koma domin na canzo kayan.
Ba uwa ba uba, tabbas wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Yau na zo da ruwa amma wata ba za ta sha ba. Ba wata ba za ta sha ba. Yau na zo da ruwa amma wata ba za ta sha ba. Ba wata ba za ta sha ba. Yau na zo da ruwa amma wata ba za ta sha ba. Na zo da ruwa amma wata ba za ta sha ba. Wata ba za ta sha ba.
Yau da ke.
Na'am.
Inda ka je gun bauta.
Na je. Har ma mun zauna da baba ya mun bayani duka irin bayanin nan na ran nan.
Dauda kenan, to yanzu ko kai fa ka ga har na ji daɗi.
Yau ya jika. Ni ya aka yau na ga dukkan canja min ne. Duba wata irin shiga. Wato kin malamin ne ya kawo miki kaya kin sako? Dan na ga ko ina yana rarrabawa har baba ma an kai mishi. Akwai ɗan zaƙi da ban sha.
Kama maka ba idan yau ko ka bani ba zan sha a ɗan ba. Gida zan tafi da shi.
Kin ga da ma wasa nake miki. Baba ne ma bani ya ce min na sha kuma ke ma an kawo miki ki sha. Amma yau in gaya miki, Yau fa babu inda zaki je, a ɗaki na zaki kwana.
Gaskiya Dauda ba zan ci ba. Ka ƙyale ni na gaya.
Gane ba zaki akan me zaki ce ba zaki je ba saboda me?
Me haka ne?
Ni kike yi wa tsaba?
قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على أولاد النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Gaskiyan Umar ne. Dama ya ce min duk abin jiri abu ne na marasa sanin ya kamata. Ka bari ma in bar nan don sai ya dawo.
Haƙiƙa ba zai ƙi ba, domin mutum ne mai sauƙin kai kuma yana ƙaunar mu matuƙa. Sai dai matsala ɗaya ce zuwa biyu.
Mazuzu, matsala biyu kuma? Ina laifin ɗayan da ka fara faɗa?
Idan kika karɓi addinin Umar, a ina za ki ringa yin naki addinin? Tunda duk daren daɗewa zai tafi.
Na tabbata zai koyan kan ya tafi.
Nauyin ki yake ji, shi yasa ya kasa faɗa miki, saboda baya son kaɗaita da mata a wuri.
To idan muka je da kai fa?
Idan haka ne to ba matsala.
To, an gama wannan ɗayan kuma fa.
Ba na ganin Dauda zai aure wadda ba addinin su ɗaya ba. Haka ma baban Dauda ba zai yadda ba.
Mazuzu, idan na ce ina son Umar, a tunaninka zai so ni?
Da ni komai muƙaddari ne, don haka ki daina damun kanki.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka dai. Ina Mazuzu?
Ya je makaranta.
Zuzu, ya lamarin ki ya fara bani tsoro. Kin daina zuwa wajen ibada. Dauda ya ce kin canja mar, kuma ni ma na ga alamar haka. Tambayoyin da kike aikowa da wanda yake zuwa da kanki. Na samu labarin wani ne ke kitsa miki. Kina da ƙoƙari da dagewa da kulawa wajen addini da iyayenki suka mutu suka bari. Ban muke rini irin na shirya da muke yi. Amma kina neman ki ɓata rawanki da tsalle.
Burina ki zama matar Dauda, wanda nan gaba na san ko za ku gaji wannan kujerar. Me yasa tun da can ba ki faɗa mini gaskiya ba game da irin tambayoyin da kike min? Dakata. To amma ana magana ta hujja, magabata ke sanarwa domin su taimaka miki. Zan gaya miki wasu kalmomi da za ki je ki kure shi. Wataƙila mu jawo su cikin kan addinin da muke kai. Amma na fi so ki je da kanki. Na ɗaya.
Yanzu idan mun ja ne ma za mu anshi addinin.
Ina? To, har yanzu lissafi ya canza, namu za mu dawo da shi. Ba nuna wa kansa mulki yake.
Dacewar siffarsa da yadda littattafan bayan suka bayyana. Kuma ba ma tasa kaɗai ba, har ta sahabbansa. Sannan shaidar ma'abuta ilimi kamar irin su Bahira a lokacin da suka yi tafiya zuwa ƙasar Sham. A yayin da ya gan shi yake ba wa ammin shi shawara da ya koma da wannan yaron, saboda idan maƙiyansa suka gan shi za su kashe shi. Saboda wannan alamomi da ya gani a jikinsa na annabta. Haka kuma bayan wahayi ya fara sauka gare shi, ba shi ba ne ya fara bayyana siffofin shi annabi ne. Matarsa ce na Khadija ta ɗauke shi suka je wajen ɗan amminta mai suna Waraqatu bin Nawfal. Suka labarta masa cewa yanayin da yake ganin kansa, sai ya tabbatar da cewa wannan yanayin yanayi ne na annabta. A lokacin yake cewa ina ma yana da ƙuruciya a lokacin da mutanen sa su kore sa. Haka ita ma matarsa a lokacin da ya zo mata yana kiran ki lulluɓe ni, sai ta cire ɗan kwalinta. Dalili kuwa idan shaɗin ne ko aljani to zai ci gaba da abinsa, amma idan ba shi ba ne to zai daina. Idan ya nuna cewa ba shaɗan ba ne kuma ba aljani ba ne, mala'ika ne, to wannan ya tabbatar da cewa annabin ƙarshen zamani ne. Daɗin daɗawa kimsuwar ibada da fiɗira, don tun da aka aiko shi bai taɓa bautar gumaka ba. Da ya taɓa bautar gumaka da ma'abota wannan littafi suka gabace mu sun faɗa. Sannan amintacce ne shi, ba masarauci ba, amma ya kasance yana zuwa musu sulhu a tsakanin al'umma a duk lokacin da matsala ta afku tsakaninsu, wala masu mulkin ko marasa mulkin. Gashi kuma shi ba mai mulki ba ne, to don haka ma suke kiran shi da Aminu, ma'ana amintaccen Allah. Kasancewarsa tsatson Annabi Ibrahim, domin nasabarsa tana zuwa gurin Annabi Ismail. Wannan sanannen abu ne, gidan da ya tara annabawa masu daraja shine gidan Annabi Ibrahim, wanda Annabi Musa da Annabi Isa 'yan gidan ne. Sannan littattafan baya sun tabbatar da cewa a wannan gidan za a aiko annabin ƙarshen zamani. Maganar mulki kuma, mutum ne mai ƙasƙantar da kansa, domin bayan ya fara tara mabiya yakan ɗauko kayansa daga kasuwa har gida ba tare da ya ba kowa ba. Shin haka siffar masu mulki yake?
Kai, ai sai dai su a ɗaukan musu.
Zancen yana kama da waƙa. Dan an taɓa yin ƙwararrun mawaƙa a zamaninsa. Baka tunanin yana ɗaya daga cikinsu? Kawai tsabagen ƙwarewa ce ta sa haka?
Wala bi qawli sha'ir kalilan ma tu'minu. Akwai tarihin annabawan da suka shuɗe a maganganun nasa, kamar tarihin Annabi Saleh da Annabi Hudu. Wa'annan ba su zamani da shi ba, sannan littafin nasa baya saba waɗanda suka gabaci nasa, duk da cewa shi baya karatu balle ya karanta nasu, ba kuma ya rubutu balle ya kwafi nasu, ko ya rubuta waƙin da yake tunanin waƙa ce. Sannan kuma ba shi da malami balle a ce wani ne ya koya masa.
Ko 'yan adawa na wancan lokacin sun tabbatar da wannan. Baya karatu, baya rubutu, kuma ba shi da malami.
Muhammadun Rasulullah.
Kash, akin yi mantuwa da zuya. Ai da kin tambaye shi waɗannan annabawa ya sani kuma menene tarihinsu. Kin ga mun samu hanyar da za mu ƙure shi kenan. Amma ki je ki same shi. Zuziya, ki bari sai gobe don kan ya gane ni ne na saka ki.
To shikenan.
Dauda. Zo nan. Ka kwantar da hankalinka, ka daina saka kanka a cikin damuwa. Na ɗana wasu tarkuna masu bakuna wanda ba za a iya tsallakewa ba. Ita kanta zuciya da kanta za ta ƙure shi. Aure ne kaman ka aure ta an gama.
Ina mutumin nake yake?
Yana can, na bar shi yayi bacci a gida. Umar, dama ina da wata tambaya ce da nake so na yi. Amma ina ganin wannan shine na ƙarshe.
Na sha, na gode.
Sannu. To shikenan, ni zan koma sai da safe.
Allah kai. Mece ce tambayar taki?
Ina so in san tarihin annabawan baya a gurinka da kuma sunayensu.
Zuziya. Me yasa kike son yin tambaya? Idan kuma an fara faɗa miki duk sai ki biki shiga damuwa.
A'a, ba haka ba ne. Ai ƙure ni kake yi shi yasa.
Ai annabawa suna da yawa, amma mafifita daga cikin su guda biyar ne wanda ake ce da su ulul azmi. Wato mafiya girma daga cikin su akwai Annabi Isa, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Ibrahim, sannan da cikamakin annabawa, annabin ƙarshen zamani, wato Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Akbar.
Da littafin wa ban da wannan na ƙarshen kake nuna izina da shi?
Akwai littafin Annabi Isa da wani sashi na Annabi Musa, waɗanda ake cewa da su tsohon alƙawari da sabon alƙawari. Amma shi Annabi Isa shine na biyun ƙarshe, waɗanda littafinsa ya fi saurin samu. Sannan akwai hukunce-hukuncen Annabi Musa a cikinsa, kuma har yanzu yana da mabiya masu yawa, don haka maganganunsa ba sa wuyar samu, duk da cewa ya daɗe da barin duniya shekaru dubbai masu yawa.
Shi ne Jesus?
Eh, shi ne. Amma ya aka kika san shi da wannan sunan?
Ina so ka ɗan bani kaɗan daga cikin tarihinsa.
Yana da tsawo, amma shi Isa bin Maryam ake kiransa. Ba shi da uba, haka Allah ya halicce shi da uwa kawai. Haihuwarsa ta zo da sabon salo da daraja da kima, domin ita kanta mahaifiyarsa mace ce mai tsoron Allah. Ta samu reno a gurin bawan Allah na gari, wato Annabi Zakariya, wanda shine baban Annabi Yahaya. Don haka a wasu guraren akan kira shi da mai baptisma. Don haka tana da kyakkyawan kulawa da tarbiyya. Sannan Ubangiji ya ambace ta da suna Maryama sau 34 a cikin littafin mu Alƙur'ani. Sannan akwai sura guda mai ɗauke da aya 99 wanda ake kiranta da suratul Maryam. Ta samu cikinsa ne ba tare da ɗa namiji ya taɓa shafar jikinta ba. Sashi na labarin haihuwarsa ya zo ne a littafin da ya gabaci namu, Matthew chapter 1 verse 18, sannan Luka chapter 1 verse 30 to 35 ta ƙara ba da wani sashi na labarin. Sannan littafin da yake gurinmu, chapter 3 verse 47, ya ƙara gaskata wani sashi na labarin. Inda Allah ke cewa, inda take cewa, ya Ubangiji, ta yaya yaro zai kasance a gare ni alhalin wani namiji bai taɓa shafe ni ba? Allah yake ce mata, kamar haka ne Allah ke halittar abin da yake so, kuma ya nufance shi da ya kasance sannan ya kasance. Haka kuma karamomi da darajar shi ta ci gaba da yaɗuwa, domin littafin da ya gabaci namu ya tabbatar mana cewa yana warkar da dukkan cuta, wanda wannan yana rubuce ne a cikin littafin Matthew Sura ta 4 aya ta 23. Haka littafin da ke gurinmu ya gaggata wannan magana da ƙarin daraja a gare ta, wanda littafin da ya gabace mu bai kawo ta ba. Kamar yadda ƙera tsuntsu ya taɓo ya busa musu iska sannan ya ce tashi da izinin Allah. Sannan yana warkar da wanda aka haifa makaho da kuturu, kuma yana tayar da matacce da izinin Allah. Sannan yana labarta maka abin da ka ci da abin da ka ajiye a gida. Wannan yana cikin Alkur'ani Sura ta 3 aya ta 49. Sannan Allah ya ambace shi a cikin Alkur'ani mai girma, Isa sau 25, ɗan Maryama sau 24, Almasihu sau 11. Ya rayu a cikin ɗalibansa guda 12, wanda Kur'ani yake kiransu da suna Hawariyawa. Mutane ne masu tsoron Allah, masu son gaskiya, kuma mutane ne nagari, irin su Simon Peter, Andrew, Bartholomew, Thomas, Thaddeus, Philip, Apelles, Zealot, Yakubu da Yahaya 'ya'yan Zabadi, Matthew da kuma Yahudi Iskariyosi wanda wa'yansu suke kiran shi maci amana. Wannan daraja da ya samu shi yasa al'umma suka kashi kashi uku, wa'yansu suke aibata shi saboda yanayin samuwarsa ta bashi da mahaifi, wasu kuma suka kira shi da ɗa ne a wajen Allah saboda yana tashin matattu kuma bashi da uba, wasu kuma suka ce annabin Allah ne kuma bawan Allah ne.
Tabbas masu aibata shi sun taɓe, amma waɗanda suke kiransa ɗan Allah ne ba na ganin suna da laifi. Domin wannan abin da yake tabbas biri ya kama da mutum. Masu cewa shi bawa ne, ai bawa baya halitta, shi kuwa ka ce yana yi.
Shi da kanshi ya tabbatar da tauhidi ne a cikin littafin Mark Sura ta 12 aya ta 29, inda yake tambayarsa wace doka ce ta fara a addini, sai ya ba da amsar cewa doka ta fari, ku ji ya ku 'ya'yan bani Isra'ila, Allah Ubangijinmu Allah ɗaya ne. Don haka sai ka so Ubangijinka Da dukkan zuciyarka, da dukkan ranka, da dukkan jikinka. Kin ga cikin wannan magana ya furta cewa Allah Ubangijinmu, kin ga kenan har da shi a ciki. Idan maganar ƙera tsuntsu ce kike ganin kamar ba su da laifi, to an yi Annabi Musa wanda yake sakin sandarsa ta zama maciji. Shi dan me ba kira shi da Allah ba? Idan kuma maganar haihuwa ce saboda ba shi da uba, to an yi Annabi Adam wanda ba shi da uwa ba shi da uba, Allah ya halicce shi. Shi ko mai za a kira shi? Amma fa ki sani, kowa yana yin addinin shi ne ba don ya shiga wuta ba, sai don ya nemi dacewa. Amma kuma ki sani, abin da muka karanta muka fahimta, ba mamaki wani ya karanta shi, amma fahimtar mu ta bambanta. Amma kuma ko shakka babu, gaskiya ɗaya ce ba biyu ba.
To me ke haddasa faɗa a tsakanin mabiya addinai?
Rashin ilimi da kuma rashin aiki da kyakkyawan tunani. Idan jama'a za a ce a fito faɗa a kowane addini a yanzu, to a cewa da shugaban ya fito da 'ya'yansa da matansa a je tare. Idan ya ƙi, to mutane sai su koma su zaman su a gida, domin hakan ya nuna ba shi ne addini ba. Idan ba faɗan addini ne ko rabauta, ba zai bar 'ya'yansa a gida ba ya tura ku, domin ko ya fi son 'ya'yansa fiye da kowa a duniya.
Wannan na yarda da shi. Amma Umar, me yasa kake son murmushi da yawa idan kana magana da mutane?
Saboda yana kore abu ya kuma tabbatar da abu ɗaya a doron ƙasa. Yana korar ciwo, yana korar da baƙin ciki, sannan yana kawar da dukkan tsoron da yake damunka, sannan yana kafar da hawaye yayin da yake neman zuba daga idon mutum. Abin da yake tabbatarwa kuwa guda shine yakan sanya ƙwarin gwiwa gami da gamsuwar zuciya ga duk wanda kake magana da shi.
Tabbas na ga halama, domin ina jin yanayin wannan duk sanda nake tare da kai.
Hakan ce ta sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu daɗaɗa wa junanmu ko da daddaɗar kalma ce. Har ya nuna da cewa dukkan wanda ya cire wani daga kuncin duniya, to shi ma Allah zai cire shi daga kuncin lahira. Kin ga da ke musulma ce, dukkan daɗin da yake ji to ni lada za a bani.
Umar, yanzu idan na koma addinin ka za ka aure ni?
Ki koma dan zatin Allah. Yanzu idan na faɗi na mutu bayan kin karɓa, sai ki fita kenan domin bana duniya. Amma idan ki karɓa dan zatin Allah, to shi rayayye ne baya ƙarewa. Ina ga hakan zai fi.
Na tabbatar maka zan karɓi addinin ka don zatin Allah.
Ni kuma na miki alƙawari, in har iyayena suka aminta da hakan, zan aure ki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. كتاب.